Li'ilafin kuma ƙiyansa. Me ba wa ɗan amanar Cani a ƙasar mu ba kamar sa. Alhaji Nasir ɗan Ibrahim ga mu 'yan gabansa. PDG Staff SG sannan ga ma'ayarinsa. Tausayi gare sa a gwargwadon abinsa. Shi ya ce mu nusar da mutane gwamnatin ta Cani. Yadda ci gaba ya same mu ƙauyuka da birni. Hai, gwargwadon ma'auni shine gwargwadon tunani. Multimedia PDJ TV ake ta yayi. Su suke sanar da mutanen Nijar aiki na Cani. Shugaban ƙwarai, Nijar mai halin ƙwarai. Hai.
Kaga ita wannan gwamnati ta CNSP, wannan gwamnati ta babban general mai girma Abdurrahman Tchiani, gwamnati da suka zo da wani sabon salo, ko in ce maka wani sabon shiri wanda mu ba mu san shi a nan Nijar ba. Hasali ma sai da suka yi matashiyar shiri, cikakken shiri wanda suna ganin lalle wannan shiri shiri ne mai ɗorewa. Ka san ai sai da suka yi shekara kusan ɗaya da rabi, kusan biyu, sannan aka fito da ita wannan turba ta refondation. To kafin mu zo wannan lokaci, Allah ya wa girma babban janar Abdurrahman Tchiani albarka da shi da gwamnatinsa da makarabansa baki ɗaya. Sun yi shimfiɗa, matashi shimfiɗa wacce ita ce zan baka misali ɗaya, biyu zuwa uku. Misali na farko, ka kama tun daga rage kuɗin asibiti da suka yi. Kaga ɗaya. Sannan makarantu, tun da ake Nijar ba a taɓa yin wata gwamnati ba ko wani shugaban ƙasa wanda yake da zarra ko izza da ya isa ya tattara shugabannin masu makarantu na zamani ko kuma na kuɗi na biya, ya ɗora musu doka cewa lalle talakan Nijar ya kamata a tausaya masa a rage kuɗin makarantu, tun da aka yi Nijar. Sannan abu na biyu shine ka duba ka gani, alaƙalla ya fi so a ƙirga zuwansa ya tattaki da ƙafarsa ya shiga nan Hospital National, asibiti, babban asibiti na ƙasa, ya duba ya ga yanayin na mara lafiya suke ciki da kuma yanayin da su kansu ma'aikatan da ƙananan da manyan da suke tafiya da ayyukansu. Da ƙafa fa yake tattaki ya shiga asibiti. Mu ganau ne ba jiyau ba. Saboda haka yanzu ma magana da ake ana shirye-shirye, insha Allahu muna ɗaya daga cikin masu ba da shawara. Ƙara sauƙi da za a kawo talakan Nijar shine a kawo sauƙi fannin kuɗaɗen gidajen haya da kuma yadda talaka zai samu sauƙi kamar yadda ya samu sauƙi fannin makarantu. To saboda haka sun shimfiɗa abubuwa da dama barkatai ga su nan, wasu sun fi a ƙirga, sai da suka samu cikakken yaƙini da cewa lalle wannan al'amari mai ɗorewa ne, sannan aka fito da wannan ita manufa da kira refondation. Kuma kaga ai cewa refondation an yi ta ne a bisa kan layi ɗaya, biyu, uku, huɗu, wa'inda ko da yaushe idan kan miƙa saƙo wa talakawa yakan zayyana su. Hasali ma yanzu a dukkan kafofi na watsa labarai, talabijin, idan aka yi labarai akan sa su. To ita wannan refondation abu ne wanda ake kira sabon turba. Ana nufin Nijar ta zauna da ƙafafuwanta, ta dogara da kanta. Idan wannan magabata ba su yarda da kansu ba, da ba su yarda abin da suke yi ba. Ka tuna fa idan yana magana mai girma shugaban ƙasa cewa yake idan ba su da niyyar kyauta ma talaka, Allah yana gani. Ni tun da nake ko a ƙasashen Larabawa ban taɓa gaba shugaba ko minista ko wani darakta ko wani babban muƙami da in zai yi magana da zai tsakanin shi da talaka da yake shugabanci ko yake mulki ya ce idan manufar da yake da ita ba ta kirki ba ce, akwai Allah, su Allah suka sa gaba. To wannan kaɗai ya isa ya kwantar ma da 'yan Nijar hankali, su san wannan gwamnati gwamnati ce mai albarka kuma tana da kyakkyawan manufa. Abin da kawai suke so illa mu taya su da addu'a, mu ba su cikakken goyon baya. Muna kira ga malamanmu, sarakunanmu na gargajiya, kai da ma mutanenmu gaba ɗaya na Nijar, su duƙufa addu'a.
Duk wani cece kuce, duk wani tashar da ake cewa a mai da tsohon shugaban ƙasa da ya kaza, za a yi kaza, ƙungiyar taron zance ne, labari. Shugaban ƙasa ya faɗa, ban tsoro ne ake, kuma na tabbatar da wannan gwamnati ba ta da tsoro. Mu dai taya su da addu'a, ba abin da za a yi. Mun ga labari, story na ECOWAS ya zo ya wuce, to haka shi ma wannan zai zo ya wuce koma labari. Kuma ina kira ga 'yan Nijar, musamman mutane masu hannu da shuni, da shi koyi da ni ɗin nan da ni a wannan watan mai albarka na Ramadan da ya wuce, na aika mutum 17 a aljihuna umara, ba don wani abu sai don su tafi su yi ma wannan gwamnati da wannan ƙasa mutane Nijar addu'a.
Mai halin ƙwarai Cani.
Shugaban ƙasar Nijar.
Kyala 'yan adawa, aikin ka kake da gaskiya baba.
Sannu ɗan ƙwarai Cani.
Shugaban ƙasar Nijar.